Kasuwar Afirka ta abinci da ke Dawanau kasuwa ce wacce take ɗauke da mutane da dama, kasuwanci na siye da sayarwa na harkar kayan amfanin gona da kayan abinci. Akalla 'yan kasuwa nawa suke hada-hada kasuwanci a cikin wannan kasuwa ta Dawanau, kuma masana'antu nawa ne, da wani irin nau'in kasuwanci da wani irin nau'in kasuwanci ake a cikin wannan kasuwa? Duk za mu je a cikin wannan zantawa da muka yi da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na wannan kasuwa, tare da ni Yusuf Yaro Dawakin Tofa waiwai, daga wannan tasha tamu mai yaɗa shirye-shiryenta a kafar YouTube mai suna Bakan Gizo 360.
To sana'a in dai akwai riba sai ka riƙe ta bayan lalewa. To sana'a in ba ka cin riba kai ma ka riƙe ta ba siriyan ne ba. Ba ya raga ba ba. Malam mai da lalon hairati ka.
Sunana Awali Yusuf Dawakin Tofa, wanda ni ne shugaban wannan kasuwa tamu mai albarka, kasuwar da ta kasance ba a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba, ba a jihar Kano ba, ba a ƙasar Najeriya ba, a Afirka gaba ɗaya ita ce ta ɗaya a fannin kayan amfanin gona. Sannan ita ce kasuwa ta biyu a duniya a fannin kayan amfanin gona. Tarihin wannan kasuwa a taƙaice shine asalin kasuwan nan ta taso ne daga kasuwar Sabon Gari a daidai lokacin da al'umma suka yawaita masu sha'awar ci gaba da gudanar da kasuwancin da ya shafi kayan amfanin gona. Sannan kasuwan nan an ƙirƙire ta ne ko an kafa ta a 1985 a watan August, wanda yau muna da kimanin shekara 34 zuwa da biyar da kafuwar wannan kasuwa tamu mai albarka. Sannan ita wannan kasuwa tun da kafuwarta dama ta yi suna ne kuma an some ta ne da mu'amalar saye da sayarwa na kayan amfanin gona, wanda har zuwa yanzu cikin ikon Allah da taimakonsa kasuwar Dawanau ta zama ba a ƙasar Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya ma ita ce ta ɗaya a fannin kayan amfanin gona.
Akalla mutum da ne suke yin hada-hadar kasuwanci a cikin wannan kasuwa ta Dawanau, daga manya zuwa ƙananan 'yan kasuwa?
Alhamdulillah, kasantuwar kasuwar Dawanau kasuwa ce wacce ta da al'umma daban-daban daga kowaɗanne irin sassa na ƙasashe da kuma jihohi na cikin ƙasar Najeriya da kuma wajenta, wanda kasuwar Dawanau ta kasance lokacin da aka kafa ta da waɗansu ba'arin mutane ne ƙalilan waɗanda ba su wuce mutum 60, 70 zuwa 80 ba, wanda a yau hirar da muke yi aƙalla kasuwar Dawanau tana ɗauke da al'umma waɗanda suke gudanar da kasuwanci da waɗanda suke gudanar da harkar saukewa da ɗorawa, ma'ana leburori, da kuma waɗanda suke kai kawo a kullum a cikin wannan kasuwar Dawanau. A cikin adadin waɗannan shekaru da na ambata a baya, aƙalla akwai mutanen da sun kai miliyan 2 waɗanda suke gudanar da harkokin kasuwanci a wannan kasuwa tamu ta Dawanau. Sannan aƙalla akwai shaguna na 'yan kasuwa waɗanda suke gudanar da harkoki na kasuwancinsu, aƙalla sun kai shaguna miliyan 1 waɗanda 'yan kasuwa suke gudanar da harkokin kasuwancinsu a cikin waɗannan shaguna. Sannan akwai kamfanonuwa a wannan kasuwa tamu waɗanda kamfanonuwa ne wanda suke na baƙi da kuma na 'yan gida, wanda su ma ake harkokin gyara kayan amfanin gona da kuma fitar da shi ƙasashen duniya, wanda aƙalla kamfanonuwan nan su ma sun haura guda 600 a wannan kasuwa tamu mai albarka, wanda adadin mutanen da suke cin abinci ko suke ma'amaloli a kasuwar nan sun wuce a cikin su duka 'yan Najeriya ne, a'a, ba'arin al'ummatai ne daban-daban daga sassan duniya.
A mai girma chairman, akwai mu'amala tsakanin duk inda kasuwa, tsakanin babban ɗan kasuwa da kuma ƙarami, kamar har zuwa ma leburori masu sauka, masu saukewa da ɗorawa kamar yadda ka faɗa. Ya mu'amala take tsakanin shugabancin kasuwa da kuma waɗannan mutane ɓangarori guda biyu?
Alhamdulillahi, kasuwar Dawanau kasuwa ce wacce tun daga kafuwarta wacce ta yi suna ta fita zakka a sauran kasuwanni da muke da su na wajen samun cikakken ba da haɗin kai ga shugabanci. Hatta nasarori da muke samu.
A wannan kasuwa tamu a ƙarƙashin shugabanci na ya biyo bayan cikakken haɗin kai da goyon baya da 'yan kasuwa da leburori suke ba wannan shugabanci, wanda babu wata nasara da take amsa sunanta mai suna nasara ba tare da samun cikakken haɗin kai na al'ummar da kake jagoranta ba. Goyon baya da al'ummar kasuwar Dawanau, yara da manya da iyayenmu da abokananmu da ƙannanmu, goyon bayan da suke bayarwa ga wannan shugabanci shi yake ƙara taimaka mana a wajen samun muhimman nasarorin da muke samu a cikin wannan kasuwa ta mai albarka.
Mai yiwuwa, mai girma chairman, daga hawa wannan shugabanci na wannan kasuwa zuwa yanzu ba za a rasa nasarori da za a iya rigawa ba. Za mu zo mu ɗan ji wasu daga ciki, ko dai mu ji gaba ɗaya ba, irin nasarorin da aka samu kama daga samun wannan shugabanci zuwa wannan lokaci.
Alhamdulillahi, nasarorin da muka samu a wannan shugabanci nasarori ne waɗanda suke suna da yawa, kuma alama tana nuna babu isasshen lokacin da za mu zayyana su a yanzu, sai dai karo na gaba idan mun haɗu. Amma daga cikin nasarar da muka samu shine an sami cikakken sasanci a tsakanin 'yan kasuwa da kuma karɓar haƙƙoƙi daga hannun waɗanda suka riƙe wa 'yan kasuwa haƙƙoƙinsu domin dawo da su ga ainihin hannayen masu haƙoƙin, wanda akalla a cikin watannin da muke a matsayin shugabanci ko jagoranci na wannan kasuwa ya zama akalla mun karɓi kuɗin da sun haura miliyan 30 daga hannun waɗanda aka riƙewa, sannan mun mayar da su hannun waɗanda suke masu su. Akwai kyasa-kyasai da muka karɓo su daga kotu, muka zo muka yi su a wannan kasuwa, kuma aka yi aka gama lafiya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. A ƙarƙashin wannan jagoranci namu, cikin ikon Allah, ministan gona Alhaji Sabo Nanono ya samu halartar wannan kasuwa tamu mai albarka, wanda ya zo mun gaya masa damuwoyi da buƙatoyinmu na kasuwar Dawanau da 'yan kasuwa, wanda wannan ya sa ya yi mana alƙawura. Har a halin yanzu an kawo kamfani wanda mun zagaya da shi cikin kasuwa da filaye, wanda mun nuna gurare wanda za a yi mana masaukin baƙi, shine hotel, da inda za a gina mana asibiti na kasuwa, da inda za a yi mana babbar police station, da inda hanyoyi inda za a yi mana rijiya na borehole na cikin kasuwa na 'yan kasuwa, wanda an zo a halin yanzu an yi survey ɗin guraren da za a samu ruwa, da ban ɗakuna na 'yan kasuwa, da kuma gyaran tituna na cikin kasuwa, da kuma hasken fitilu, wanda wannan kamfani a yanzu haka yana ci gaba da gudanar da ayyukansa wajen zane-zane da kuma ƙididdige adadin kuɗin da wannan ayyuka zai ci a ƙarƙashin jagorancinmu. To ko iya wannan muka faɗa, duba da yanayi na lokaci, wannan wata nasara ce babba wacce kusan a kafuwar kasuwar Dawanau ba a taɓa samar da nasara irin wannan ba.
Masha Allah, ina ganin ai.